KGTV, KGTV, Ƙauran Gwandu Television, Ƙauran Gwandu Television, Ƙauran Gwandu Television. Sabon gidan talabijin nan mai farin jini, wato Ƙauran Gwandu TV, mai watsa labarun gaskiya a zamanance.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا ناديتم إلى الصلاة اتخذوها هزوا ولعبا، ذلك بأنهم قوم لا يعقلون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق، الخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. وإذا ناديتم إلى الصلاة اتخذوها هزوا ولعبا، ذلك بأنهم قوم لا يعقلون. وإذا ناديتم، Allah ce idan kuka kira ila salati zuwa sallah, hayya ala salatin nan, hayya ala salatin nan, su kafirai mushrikan Larabawa da kuma Yahudu da Nasara, kowanne da irin nashi sharri. Nadaitum ila salati ittakhazuha, sai su riki wannan kiran da ake yi, ko kuma su riki wannan sallah din da aka kira zuwa gare ta, huzuwan, abin renin wayo, walaiban, ko abin wasa. Sai su mai da wannan kira wato abin wasa, suna dariya kamar wanda aka ba da labari a jiya, ko kuma sallar ma da za a yi su mai da ita abin dariya, suna annashawa, suna faɗin miyagun maganganu game da sallar da kuma masu yin sallar, balle fa shi kiran sallah din. Zalika, abin da ya kawo haka, zuciyarsu take ganin haka, sun mai da wannan babbar ibada, sun mai da ita abin dariya da abin reni, saboda zalika bi annahum, saboda su ƙaumun mutane ne wanda yake la ya'qiluna, gigitacin mutane ne, ba su da hankali. Wanda aka faɗa shi kiran sallah sunna ce wajiba, amma sunnar wajiba wanda yake wanda suka tsaya a kai sun ɗauke ma wanda ba su tsaya ba a kai. A unguwa idan aka samu mutum guda wanda zai kira sallah, to shikenan wajabcin ya riga ya ɗauke. Haka idan gari ba babban gari ba ne wanda idan mutum guda ya kira duk garin ana ji, to shikenan wato fardu kifaya din na zaman safarilla wajiba to ya ɗauke wa saura. Amma da za ta bayu a gari san ba sa kiran sallah, to akwai mazhabobin da suka ce wannan garin a yaƙi garin gaba ɗaya tunda ba sa kiran sallah, alama kenan ba sa kula da jam'in sallah. Ko mutanen da ba sa kula da jam'in sallah a gari suka ce ba za su yi jam'in sallah ba, to shari'a ta ba da damar a yaƙe su gaba ɗaya. Sun ba da dalili kuma akan warka'u ma'ar raki'in, a yi sallah tare da masu sallah. Kuma can batun Maryamu ɗin nan, ya Maryamu uqnuti li rabbiki wasjudi warka'i ma'ar raki'in, kuma duk da tana mace, to amma dalili warka'u ma'ar raki'in na Maryam saboda a masallaci take zaune. To haka kiran sallah yake. An faɗa a jiya ba a so a bayar da kuɗi ba domin a kira sallah, a ce a biya kiran sallah. Kuma kiran sallah ba, duk abu wanda yake ana yin sa na ibada, ko limanci ne ko karantarwa ce ta addinin musulunci, to ba a so a bayar da kuɗi ba Amma idan lalura ta kama a kai, to a bayar da kuɗi, saboda dalilin da kuma shi Abu Mahzura ɗin wanda Annabi ya tura ya ce shi kenan, don shi ya ce, to ya Rasulallah, ko za ka sa ni a Makka in zama ni ne ladanin mutan Makka? Annabi ya ce ta yi, na mai da kai kai ne ladani. To akwai kuɗi, sai Annabi ya ɗauka a jaka sai ya bashi. To sai suka ce to kamar Annabi ya bashi ne don ya karfafe shi ya ce ya ci gaba da kiran sallah ne. A wannan dalili ake ganin idan ta kama saboda yanayin lokaci, to ba komai idan mutum ya karɓi abin biya ko sati-sati ko wata-wata ko shekara-shekara, amma da mutum zai iya yi saboda Allah, to da zai fi masa. Wannan shine abin da ya shafi kiran sallah. Sannan su ladanai suna da hususiya wanda Allah ya keɓance musu. Duka dai an faɗa a jiya, su ne wanda za su fi kowa tsayi a ranar kiyama, ba za su wahala ba. Kuma a cikin wanda Annabi ya lissafa mutum huɗu wanda idan suka mutu ƙasa ba ta cin naman jikinsu, yana daga ciki akwai mu'azzinuna, ladannai wanda suke kiran sallah lokacin da lokacin sallah yi. Ladan in dai mai kira ne saboda Allah, kuma yana yin kira akan ka'ida, ba yana jibga mutane bai kira lokaci bai yi ba, a'a, yana yin kiransa cikin lokaci kuma yana yi saboda Allah. To ko da mutuwa yayi, da za ta bayo a ce wani aiki ya kawo a wuri, bari a tone kabarinsa, to insha Allah ba ana iske shi lafiya lau jikinsa, ƙasa ba za ta ci shi ba. An ce halli kafaninsa ma ƙasa ba za ta ci ba saboda albarkar kiran. Ya ishe ka dai idan ya kira, duk abin da yake wurin inda sautinsa zai kai, to sai an ba shi lada adadin waɗannan har ƙasa. Ka kusan ko kiransa cikin masallacin da ya tsaya, ƙasar da take cikin masallacin nan ƙwara nawa ce, ba wanda zai iya kidaya ta. Ko ƙasa aka ɗiba a cokali aka ce ka ƙirga, ai wannan nan ba za ka iya ƙirga ta ba. To balle inda sautinsa ya kai, ana ba shi lada. Da itace ne suka ji kiran nan, dabbobi ne, ƙwari ne, mutane ne, aljanu ne, mala'iku ne wanda suke wurin, to duk za a ba shi lada. To kaga wannan alheri, wato shi ko shaidan sun da magiyinmu ne, to aiko ba zai bari mu samu wannan alkhairin ba. Idan ko ya bari mu sama, to sai ya kawo muna wani shubuha a ciki, ko a dinga kiran ba cikin lokaci ba, ko a dinga kiran da banna. Domin wanda ya kira da banna ba bai da kira, kiran sallarsa bai yi ba. To kuma ya kamata kowanne musulmi kar ya bari ya mutu bai zama cikin ladanni ba, saboda gaskiya akwai kunya maka ranar kiyama ka tashi ba taɓa kiran sallah ba. Ya kamata mutane su yi. An ba da dama ko a daji ne, to mutum ya kira sallah idan lokaci ya yi. Kuma an ba da dama idan duka sallolinku na ranko ne, duka jama'anku da kuke tare za ku ranka sallah ne, ba kwa tunanin samun waɗansu ko kuma tafiya ne a cikin ayari, to shikenan an watsu a je a yi alwala a kimtsa, to a kira sallah, saboda wanda suke can wurin kewayawa ne alwala su san lokacin da za mu yi sallar yayi. Shi ma an ba da dalili ne akan sallar da aka yi lokacin da aka sauƙi idza kuntu ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiqi wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ila alka'bayn wa in kuntum junuban fatahharu wa in kuntum marda aw ala safarin aw ja'a ahadun minkum min algha'idi aw lamastum an-nisaa falam tajidu ma'an fatayammamu sa'idan tayyiban wamsahu bi wujuhikum, har zuwa ƙarshen wannan magana din. To wannan dalilin tunda sun yi sallah ne bayan lokacin ta ya fita, to amma Annabi sai da ya ce a je a kira sallah, sannan aka kira sallah ne. To haka dai abubuwan suke tafiya, sai a kula. Kuma ba a kiran sallah sai lokacin ta yayi, banda sallar asubahi, ita kadai aka bayar da dama a kira ta lokacin yin ta bai yi ba, shi ma da sa'a ɗaya. Idan da mutane za su dinga kiran sallar asubahi wato kamin sama ga sa'a ɗaya ga alfijiri ya fito, to hakika sun saba wa sunnar Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kamar mutane su tashi tun da dare su yi ta kiran sallah, wannan ba sunnar Manzo Allah ba ce. A'a, za a yadda ne a kira sallar asubahi lokacin da wato ya kasance ba a wuce sa'a ɗaya ga fita alfijiri, to sai a falkar da mutane masu yin nawafil alkhairi wanda ba su yi shafa'insu da wuturi ba, ko wanda ba su yi askar ɗinsu ba, ko sauran nafilfilinsu, su tashi su kimsa su yi. Kuma akwai abubuwan da suke shigowa a yanzu, sai a kira sallah sai a dinga sa wasu abubuwa wanda ake ta yi wai ana falkar da mutane. Wannan sabanin sunnar Manzon Allah ne Sallallahu alaihi wasallam. Inda mutane sun yi kila suna da wata madogara, amma dai abin da yake sunna a kira sallah. Amma an kira sallah, kamar yanzu zamani ya kawo ko a sa wani kaset na wani karatu ko wani zikiri ko wani abu, wannan ba annabi bai tabbatar da wannan ba. Kuma akwai wato rikitar da mutane, domin wala tajhar bi salatika wala tukhafit biha wabtagi baina zalika sabila. Bai kamata mutane suna tsananta wa jama'a ba, domin lokacin da ka kira sallah ɗin nan, wani ya falka yana so shi nafila ne, wani yana so yi tilawa alqur'ani ne, wani yana so yi wani zikiri ne, wani akwai abin da yake so shi na askarunsa. To ka saka masa kasat, kana ta kai abin da kake shawa ne sai ka saka. Yana yi wa shi wannan abin ba shi yake burge shi ba, yana so ya nafila ne. Kuma an faɗa inna nashi'atal layli hiya ashaddu wada'an wa aqwamu qila inna laka fin nahari sabhan tawila. To kaga wannan akwai cutarwa akai. Wato duka ne abin da mutum zai yi shagaltar da waɗansu jama'a da dare, ko ya hana su baccinsu, ko ya hana su ibadarsu da za su yi. To haƙiƙa wannan sabanin koyarwa annabi Muhammadu ce sallallahu alaihi wasallam. In dai mutum yayi, ya san yayi ne, amma ya ƙoƙari ya tuba wa Allah. Amma in ko mutum na da mahita, sai ya sama wa kansa kamin ya je lahira. Amma idan mutum ya je lahira da wannan, to lallai zai iya samun matsala. Idza naditum ila salati takhadhuha huzwan wa la'iba dhalika bi annahum qaumun. Su abin da yasa suke haka nan mutane ne wanda la yaqiluna, ba su da hankali. To kaga masu hankali kenan, nan an nuna su ne za su kira sallah. Kuma ba wanda zai kira sallah sai wanda yake baligi. Amma wasu sun ce wanda ba baligi ma ba yana kiran sallah, amma mace ba a sharɗanta ta kira sallah ba. An so mai mirya sosai, amma yanzu zamanin muwasala ɗin nan, ko ba ka da sauti sosai, tun da loudspeaker ɗin ku za ta ɗauke sautin ta kai, to yana yi wa kila wannan ya zama bai zama dole ba. Amma dai gara a cika ƙa'idodin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Malamai sun yi saɓani, shin mai kiran sallah sai yana da alwala? Wasu suka ce eh, sai da alwala zai kira sallah. Amma suka ce a'a, ko bai da alwala, dan dai yana da tsarki, tunda ba mai shigowa masallaci sai mai tsarki. Mai janaba ba ya shiga masallaci, mai haida ba ce ta kiran sallah ba, mai biki ba ce ta kira sallah ba. Saboda haka idan yana da tsarki, to ko ba alwala ana iya kira sallah, amma ya bar wani mustahabbin da aka so masa ɗin nan, saboda kiran nan ibada ne. Har manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan aka kira sallah, to shedan ma zai gudu. Yana ji an ce hai Allahu akbar, Allahu akbar, to zai auna da gudu, zai tafiya sai ya kai inda bai zai ji sautin kira ɗin nan ba. Sannan kuma zai dawo ba sai sanda aka yi ikama zai dawo. Da an ƙara kiran sallar nan sai ya dawo shi har masallaci sai ya shigo, sai ya sa haka jingina ga bango don ka yi angaje ko ya saka wani abubuwa. Amma ana cewa istau istau, Allahu akbar, Allahu akbar, an yi batun iqama ɗin nan, sai ya walwale da gudu sai ya kai inda bai jin kiran iqama ɗin nan. To ya ƙara iqama yana dawowa fa, sai dawo a masallaci ya same ka, ya ce ka tuna ce ka yan dan canjin ka, yan kuɗin ka, babur ɗinka da ka je can, kai baka kulle mashin ɗinka ba ko ka ko kulle abinka ba, kai takalman ka da ka baro waje ba, kai ni boyar ka in baka baro ta a gurin alwala ba. Ya sa ka haka shagala ka ga ka rasa ma raka'a nawa kai, biyu ko uku, domin an sa a shagala ma liman bai gane ba, ma mu ba su gane ba. A rikice, liman bai gane ba raka'a nawa aka yi, ma mu ba su gane ba. Liman ya taba tashi raka'a na biyu, ko suka ce subhanallah, sai liman ya dawo ba. To sai koma, da ya dawo sai suka ce subhanallah, sai ya tashi, wasu suka ce subhanallah, ce to mi zai yi muku, mi zai yi muku? Ka gani kowa ya shagala. To wannan sharrin shaidan ne, domin ya zauna sun ce subhanallah, ya tayi sun ce subhanallah, ce to yanzu mi kuke son yi muku kuma, mi zai muku? To shine dai sai a kula da waɗannan abubuwa. Zalika bi annahum qaumun la yaqilun. Na'am.
قل يا أهل الكتاب هل تنقمون منا إلا أن آمنا بالله وما أنزل إلينا وما أنزل إلينا وما أنزل على وما أنزل إلينا وما أنزل من قبل وأن أكثرهم فاسقون.
Ya ahlal kitabi, Ya ahlal kitabi hal tanqimuna minna illa an amanna billahi wa ma unzila ilaina wa ma unzila min qablu wa anna aktharakum la yaqilun wa anna aktharakum wa an qul ya ahlal kitabi hal tanqimuna minna illa an amanna billahi wa ma unzila ilaina wa ma unzila min qablu wa anna aktharakum la yaqilun wa anna aktharakum fasiqun. Wato Allah yana magana ce ya ahlal kitabi, ya ku Yahudu da Nasara. Domin lokacin da aka sauki wannan aya din da take cewa wa idza naditum ila salati takhazuha huzwan wa la'iba, a samanta Allah ya kira mai ce alladhina amanu la tattakhidhu alladhina takhadhu dinakum huzwan wa la'iban min alladhina utul kitaba min qablikum wal kuffara awliya. To wannan mutane kar ku mai da su masoya, sun mai da addinin ku abin wasa. A ƙara wannan magana Allah ya ce wa idza nadaytum ila salati takhazuha huzwan wa la'iba. To an faɗi labarin su, sun mai da sallah da kiran sallah abin wasa. To sai suna dariyar musulmi lokacin da suke yin sallah, lokacin da ake kiran sallah ɗin nan sai suna maganganu. To Allah ya ce ka san lamarin ka da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, tunda shi da Allah yake magana. Yahudu sun same shi suka ce yanzu kai Muhammadu ka ji tsoron Allah, don Allah yanzu wannan kukan jakin da kake yi kana sa mutanen ka suna wannan kuwai kiran sallah shine kukan jaki. Da wannan kukan jakin da kake cewa mutane su dinga yi har sau biyar a wuni, dan Allah wani annabi ne wani manzo ne zai da wannan? Ka zo haka mana hujja, me dalilin ka? Wannan babu, babu, don dole ta humbo mu ga wannan ba. Su ko mushrikan Larabawa dan ana kiran sallah an ce ashhadu an la ilaha illallah, sai su girgiza kai, ashhadu anna muhammadar rasulullah, sai ce Allah ya la'anci makareci, Allah ya ci makareci, Allah ya ƙone makareci, ya ƙone abin da ya mallaka. To haka dai akwai wani wanda ya faɗi hakan nan ma shi ya riƙe haka. To wata rana ma dai ko da ya je gidansa duk ya samu gobara, an ce har iyalinsa ma sun ƙone. To Allah ya karɓi addu'a. Domin lokacin da ake kiran sallah to Allah yana karɓa addu'a. Ce Allah ya la'anci makareci, Allah ya ƙone makareci, ya babbake duk abin sannan. To abin da suke faɗa suna dariya. Su Nasara suka samu Annabi sallallahu alaihi wasallam, kace manzo Allah, yanzu kai wannan abin da kake ta sa mutanen ka suna yi, to wai ina dalilin ka hakan nan? Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ce musu komai ba, domin shi Annabi baya ba ta magana sai abin da Allah ya faɗa masa. To sai suka yi mitin, suka haɗa kai, Nasara Najrana ne da Yahudu, wannan suka kai Banin Nadir da Kainuka ɗin nan da wasu sashi da suke a nan Madina, sai suka haɗu suka ce mu je mu ga shi Muhammadun nan mai masa tambayoyi, amma ku Yahudu ku zo mu haɗa kai. Nasara suke gaya masa. Nasara suka ce ba laifi, mu je mu haɗa kai mu kira shi, mu yi challenge ɗinsa mana. Sun kira manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, suka same shi, sai suka tambaye shi, to wai menene kai kake tafe da shi yanzu? Mun zo ne saboda mu ji maganganunka. Me kake faɗa game da annabawan da suka zo suka wuce, su Annabi Ibrahim, su Annabi Musa? To shine can Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa amanna billahi wa ma unzila ilaina ma unzila ila Ibrahim wa Isma'il wa Yaqub wal asbadi wa utiya Musa wa Isa wan nabiyuna min rabbihim la nufarriqu baina ahadin minhum. Annabi ya gaya musu haka. To dai faɗi hakan nan, Yahudu kamar sun yarda. Da suka ji an faɗi Annabi Isa, suka ce a'udhu billahi, a'udhu billahi, ya ana zancen annabawan Allah wanda ka yarda da su ka mana zancen batun Isa? Isa ba annabin Allah ba ne. A'udhu billahi, wannan magana ta ka ba ta yi ba. To kaga an raba tafiya kenan da nasaran da aka kiro aka zo aka haɗa kai. To su koyi Nasara sai su ko aka koma raba tafiya da su, sai suka ce to kai ko mun ji kana batun cewa ma utiyar nabiyyu min rabbihim la nufarriqu baina ahadin, sannan shi Annabi Isa ka ce masa annabi ne. A'udhu billah, ai mu Annabi Isa ai ka rage masa matsayi, ba annabi ba ne, wannan shiri ba zai yi ba. To shine suka gaggaya wa Annabi haka. Annabi bai faɗa, sai Allah ya ce faɗa. To nan sai Allah ya ce kul ya Rasulullah, ka ba su amsa. Ku ci ahlul kitabi hal tanqimuna minna illa an amanna billahi wa ma unzila ilaina wa ma unzila min qablu wa anna aktharakum fasiqun. Kaje musu ya ahlul kitabi, ya ku Yahudun Nasaru, kai wannan taron ga ya ku zo ka same ni ɗin nan, yanzu wannan kiyayya da kuka aza mana ba abin da yasa kuka aza mana ita kenan, Kuka ƙi mu a garin Madinan nan, har kuke mana irin wannan sharri, har ku yo gayya ku zo ku same ni a nan. Ka faɗa musu ya Rasulullah, dan dai ka ce musu an taki muna minna, ba abin da yasa kuke kyamace mu kenan, illa an amanna billahi, dan kawai mun ce mun imani da Allah, wa ma unzila ilaina, da abin da aka sauka mana, wa ma unzila min qabl, duk abin da aka sauka gabanin a sauƙi alqur'anin nan, an sauƙi at-taura, an sauƙi ai duk wannan littafin mun yarda da su, kuma duk da wanda Allah ya sauko mun yarda da su. Yanzu wannan shine kawai an tashin hankalin ku ka ƙi mu ko Yahudu, dan na ce Annabi Isa annabin Allah ne, manzon Allah ne. Yanzu ku Nasara kun ƙi ni ne yanzu don na ce Annabi Isa annabin Allah ne, ban ce masa Allah ba ko dan Allah. Magana za ta zo nan gaba. Wa anna aksarakum fasiqun, kai mafi yawan ku duk fasikai ne, kun saki hanya.
قل هل أنبئكم بشر من ذلك مثوبة عند الله من لعنه الله وغضب عليه وجعل منهم القردة والخنازير وعبد الطاغوت أولئك شر مكانا وأضل عن سواء السبيل.
قل هل أنبئكم بشر من ذلك مثوبة عند الله من لعنه الله وغضب عليه وجعل منهم القردة والخنازير وعبد الطاغوت أولئك شر مكانا وأضل عن سواء السبيل. Gaya musu ya Rasulullah, yanzu wannan shine abin da suka baka amsa a kai, cewa wai don ka ba su maganar cewa ka yi imani da Annabi Adamu da duk da waɗancan annabawa wal asbaɗi hawan suka zo ɗin nan, ka faɗa ma utiya Musa wa Isa wa nabiyuna min rabbihim la nufarriqu baina ahadin minhum wa nahnu lahu muslimun, yasa suka kika? Eh, to ka gaya musu ya Rasulullah, wannan shi yasa kuka yi mu. To hal unabbiukum bi sharrin min zalika masubatan inda Allah? Ku bari in gaya muku, kuna so in gaya muku abin da yafi mugun sakamako nan? Ai musu aljaza'u min jinsil amal, domin masuba cikin sawabu ne, kai aikin alheri a baka lada. Maimakon a ce uqubatan sai aka ce musu masubatan, wato kamar can inda aka faɗa a baya, fa bashirhum bi azabin alim, kai musu bishara da muguwar azaba. To nan ai musu gatse ne kawai, ce albishirinka, kace goro, kana tunani a ce ma to an baka kaza ko an baka mota ta miliyan 40 ko 50, sai ka ce an yi maka hukuncin ɗaurin gidan maza shekara 40. To kaga wannan albishiri kan ba goro ba ne, mugun albishiri ne. To hal unabbiukum bi sharrin min zalika mathubatan inda Allah? Bana gaya muku, ku bari in gaya muku abin da yafi sharri, ya zama mugu na sakamakon abin da kuka yi min sakamako yanzu na wannan magana a wurin Allah. Ai a wurin Allah kun samu matsala. Ai wannan sakayya da kuka yi min cewa na yi imani da manzannin Allah, na yi imani da duk abin da Allah ya saukar, kuka yi mu wannan sakamako cewa kun ƙini ni ko har abada saboda na so waɗannan. To bari ku ji abin da ya fi muni a gurin Allah, ku ji mugun aikinku. Man la'anahu Allah wa ghadiba alaihi wa ja'ala minhum al-qiradata wal khanazira wa abada dagut. Kun ga waɗannan? To annabi yayi musu ka san ce duk wanda ya zagi a kasuwa ya san da wanda yake. Saboda haka Yahudu su saurara, Nasara su saurara, man duk wanda ya san la'anahu Allah, Allah ya la'ance shi. Yahudu kan sun san Allah ya la'ance su. Zalika bima asaw wa kanu ya'tadu, kanu la yatanahawna an munkarin fa'aluhu. Kuma mun karanto da yawa Allah ya la'ance su tun a zamanin Dawudu, Annabi Dawudu Allah ya la'ance su yawma wannan da suka yi su ranar Asabar ɗin nan, yawma sabtihim istatihim tatihim hitanuhum yawma sabtihim shur'an wa yawma lazimituna la tatihim. Aka jarrabe su batun suran Asabar, aka ce kar su yi suran Asabar. Suka yi suran Asabar, ba su yi su ba, amma sun yi su. Don hana su yi suran Asabar, sai Allah ya jarrabe su, a ce to kifi ma zai huta ranar Asabar din, zai zo sha iska. Sai su yi wani abu rami rami haka, kifin shi ko ranar Asabar to yana saman ruwa ma, ko ba ka da abin kamu sai ka kama. To su ko sai su yi wani babban lambatu haka, sai kifin ya ta kwararawa, ya ta kwararawa a ciki.
Gobe Lahadi irin rana ita yau sai zo su kwashe kawai. Ba hana ku su ba, to su muka yi? Ai ba su muka yi ba, ai ranar Lahadi muka kama, alhali ko ranar Asabar suka sa tarko, amma sai suka yi dubara, wai su masu dubara, sai su zo ranar Lahadi sai su kama. Sai Allah ya la'ance su. Daga nan la'anar da Allah ya musu, wa alau qiradatan wal khanazir, Allah ya ce musu kunu qiradatan khasi'in, suka koma birai. Yara daga cikin su aka mai da su birai, da cija aka mai da su aladai. To kun san ko su waye aka yi ma haka? Inda wannan sakamako za ka yi. Man la'anahu Allah wa ghadiba alaihi, kuma Allah ya hushi da shi. Shi yasa kullum a cikin sallah muka ce ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Kuma can Allah ya faɗa, wa ghadiba Allahu alaihim wa la'anahum wa adda lahum azaban muhinan. Ko da yake wannan ana magana ne na wurin wanda ya kisa, amma su ma sun samu wannan fushin. Allah ya riga ya la'ance su, wa ba'u bi ghadabin ala ghadabin, sun dawo da fushi bisa ga fushi. Kuma kar a manta, su ne wanda Allah ya fushi da su, da ya ce musu Allah ya halakar da Fir'aunu, ya tsamar da Annabi Musa, kuma Annabi Musa ya gwagwarmaya da kadaita Allah don su samu a fanshe su daga sharrin Fir'aunu. Aka halaka Fir'aunu, aka tsallakar da Annabi Musa da Bani Isra'ila ɗin nan. Da suka tsallake, makon su gode wa Allah, ai abin da suke ce, ij'al lana ilahan kama lahum aliha, suka faɗa. Duka dai sun kai waɗannan abubuwa. Allah ya ce to shikenan dai, yanzu na riga na la'ance ku. Annabi Musa ya da Attaura, suka ki karɓa. Allah ya fushi da su kuma ya la'ance su. Kun san ko su waye adda wannan sakamako? Man la'anahu Allah wa ghadiba alaihi wa ja'ala minhum al-qiradata wal khanazira, kuma ya maida waɗansun ku birai, ya maida waɗansun ku aladai. Kun san ku ne, kun san in ko san ku ne ba, su waye aka yi ma haka? Wa abada dagut, kuma suka yi bauta ga dagutu. Su ne suka yi bauta, kaga sun bauta maraƙinsa na farko. Sannan akwai Ka'abu bn Ashraf a zamanin sunna, wani katon kafiri ne, wanda yuridun an yatahakamu ila dagut ɗin nan wanda aka faɗa a baya. To Ka'abu bn Ashraf, da aka zo aka yi yaƙin Badar, da aka samu nasara sosai, aka kashe mutum 70 manya a ƙasar Larabawa, aka mutum 70 manya aka ɗaɗɗaure, aka ce sai sun bayar da fansa. To shikenan sai Ka'abu bn Ashraf bai hude, bai da amana, yana tare da musulmi, ya ce ya kulla amana da su, sai lallaba ya koma Makka, ya ce ya je shi musu jaje, musu ta'aziyya. Ya zo ya same su, sannu, na zo saboda ‘yan uwanmu ne ku Larabawa irin mu, na ji abin ɗan uwanku ya yi muku, mu dai kan ba namu ba ne, a'udhu billahi, mu dai ba namu ba ne, amma mun ji sharrin da ya muku, ya zo ya same ku ba da shiri ba. Suka ce a'a, ai da shiri. A'a, ai ba shiri, tunda shi ya fito a daji da niyyar taryo, ai shirin da kuka yi ya kamata a ce kun samu wata 6 kuna shiryawa, amma daga kwana ɗaya ne kun ga ba shiri. Oh, lalle lalle ko ba shiri. To yanzu gashi ya zo ya karya, ya karkashe muna manya, ya zo ya kame manya, ya tarwatsa mana garin Makka, abincin da aka fita da shi duka ya karɓe, ya halaka, wato ganima kenan wadda aka karbo. Saboda haka ni ina ba ku shawara, ku zo mu haɗa kai da mu da ku mu je har Madina mu kakkaɓe shi gaba ɗaya. Kai ba mutumin Madina ba, ba ka koma ɗan Madina ya ce, to mu kai, a'udhu billahi, mu muke da mugun abu a gurin mu, ku zo mu haɗa kai. Sai suka ce kai, Bayahude bai da amana. In ji fa su Larabawa, su mushrikan Laraba, Bayahude bai da amana, yana yi wa security, ka zo mu je mu baka amana, ka je ka tona asiri, ka je ka faɗa, kai fitan muna garin mu. Yace wallahi, wallahi, wallahi ya zo shi shiri ne saboda shi da shi za a je a yaƙi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Suka ce to yanzu za mu yi shawara da kai, abinda za ka yi, ga gumakanmu nan, inda ka ce kana tare da mu, sai in za ka yi musu sujuda tukuna. In ka musu sujuda mun san kana tare da mu, za mu haɗa kai da kai mu je mu yaƙi Muhammadu ɗin. To Bayahude ba zai dai sujuda ba, tunda yana da littafi, ya san Annabi Musa bai da abota wa wani Allah ba, la ilaha illallah. Matsalan su Annabi Isa ya zo ba su yarda ba, sai kuma suka ƙare kafurcewa da Annabi Muhammadu Sallallahu alaihi wasallam ya zo kuma suka kafirce, ba sai da Annabi Muhammadu ba, suka ƙara wani kafirci. Sai ce a'a, ya za a yi in yi sujuda wani Allah? Suka ce to wannan ai shi ne, bayan ka za ka yarda sai mu haɗa kai. Sai ce to yanzu kan ya yarda zai yi sujuda. To shine sai je suka tara shi, suka kawo a nan Kaba inda gumakan suka zo wurin babban gunki, suka ce to kai sujuda mu gani gaban mu. To shine sai yi sujadar da suka saba yi can, wa idza taqanal jabala fawqa ka'annahu dhullatun wa dhannu annahum waqin bihim khudhu ma atinakum bi quwwatin waskuru ma fihi. Idan suka yi wannan sujuda za a sako musu dutse da gehen goshi. To sai na gefen goshin nan da suka ya saba suka ce ayya lalle ko ya yadda, ya yadda, ya yadda, ya yadda. Shikenan sai aka shirya. To shine dalilin da yasa aka je aka kai farmaki a je a yaƙin Uhudu. Shi Kabu na Ashraf ɗin nan, shugaban Yahudawan nan, to shine ya kitsa wannan sharri aka je aka yi wannan yaki. To shine Allah yake faɗa, ai a cikin ku ne wanda abada daguta ya bauta wa gunki. Dan dagut kamar da aka faɗa a baya yakan ɗaukar mu'annas, yakan ɗauki muzakkar, yakan ɗauki jam'i, kuma yakan ɗauki mufrad. Shi dagut duk guda ne, idan kawai dai wani Allah. To a nan ma abadadin nan in ka duba tafsirin malamai da yawa sai maganganu da yawa, sun ce abida, wasu sun kawo shi abadu. To haka dai suka tafiya, amma mu dai kira amma abin da ya faɗa wa abada dagut ya zama kan madi mufradi, ya bauta wa dagutu kuma. To kuma akwai abida, wato fa'ala fa'ila wurin masu sarfu. To duk dai kuma kira'o'i sun zo da wannan. To la'ika wannan mutane da suka yi wurin wannan mugun aiki aika aika, sharrun makanan, in dai kana neman mai mugun matsayi a duniya, mai mugun matsayi a lahira, to wannan kam su ne suka fi kowa sharri. Wa adallu an sawa'is sabil, kuma su suka fi bata akan hanya ta daidai. Wato a nan kamar Allah yana nuna sharrin su fa ya na nasara, sharrin su ya na mushrikan larabawa, su yahudu ba. Ko yanzu in ka duba sharrin su ya fi na nasara sharrin su, duk da ma suna haɗa kai wani lokaci, halin su guda, suna haɗa kai amma ana rabuwa. Tun da yanzu ga sun haɗa kai amma sun rabu wurin inda su suka gaya manzo Allah, suka zo suka yi mitin din abin da aka faɗa a baya, amma ga sun haɗu kuma ko yanzu ko gagan su ta zabu jami'a wa qulubuhum shatta, ba sa haɗuwa. Da aka sharru makanan wa adallu an sawa'is sabil, su da suka fi kowa bata ga hanya ta daidai. Allah ya kiyaye.
وإذا جاءوكم قالوا آمنا وقد دخلوا بالكفر وهم قد خرجوا به والله أعلم بما كانوا يكتمون.
Wa idza ja'ukum qalu amanna wa qad dakhalu bil kufri wa hum qad kharaju bi wallahu a'lam bima kanu yaktumun. Wa idza ja'ukum, haka dai suke, munafukai ne su yahudu, ba su da amana, ba su da amana. Ai kaji dai sun walwale amana a Banin Nadir wanda aka faɗa a baya. Sun zo wanda aka yi ɗin nan suka ce a to ai banza ma ta samu alkawari kam yanzu bari ya tashi. To shine suka zo su kashe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah bai ba su sa'a ba. Bai Yahudi har yanzu bai da amana, ko ka amince masa wato ba abin amincewa ba ne, ko bai baka hannu gaba ɗaya sai dai ya baka dungu, har abada ba zai da kai. Walan tarda ankal yahud walan nasara hatta tattabi'a millatum. Ko ka bi addinin nasu ba ku rabu ba, su da kansu ma ba san junan suke yi ba, suna kullawa junan su sharri. Wa idza ja'ukum, idan sun zo muku ku musulmi, qalu amanna, sai ce a muna tare. Domin shi Kabu ne Ashraf ɗin nan da ya dawo ya zo gurin sabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bayan ya kitsa wancan sharri, ya dawo, a mun ji labarin kai tafiya. Oh, ai na je kasan can wani ƙasa, kasan can wani ƙasa can. Sai wani ce kai Maka ya tafi fa, Maka ya eh na tafi Makka saboda yan gonakai na da na baro da in kayayyaki wanda na saya tuntun na je in dan dudduba. Sai a mun ji labari ka je kun kusa shari. Ba abin da na yi, ba abin da na yi, illa kawai na je na gaya musu yi kanku su kama kansu da Annabi Muhammadu manzon Allah ne. Kuma na gaya musu cewa wallahi ba sa iyawa da kai. Na gaya musu musuluncin nan shine addini, in za su zo su zo mu haɗa kai. Mai ya to kai me ya hana ka shiga? Wai zalimun qalu amanna, to ai ni ma na shiga. Yace shi ma ya shiga musulunci. To dama haka muna haka Yahudi suke.
To ko yanzu haka suke har zamanin annabi, wa idza laqul ladina amanu qalu amanna wa idza khalu ila shayadinihim qalu inna ma'akum inna ma nahnu mustahzi'un, Allahu yastahzi'u bihim. Wanda suka yi na Allah zai rama musu. Wa idza laqukum qalu amanna, idan sun je sun kulle sharrin su, suka kitsa abin su, kamar suka kitso a Makka, su zo suna shirye-shiryen a zo yaƙin Uhud kamin a zo. To suka dawo da ka dawo shi Ka'ab bin Ashraf da shi da magoya bayansa, suka samu annabi, suka samu sahabbai, kalu sai suka ce amanna, mun yadda da ku, mun yadda da annabi, ko mun yadda da Allah, kuma ku sahabbai mun yadda da ku masu gaskiya ne. Fa za laqukum wa qad dakhalu bil kufri wa hum qad kharaju bihi. Gashi ko sun shigo da kafircin su, ba imanin gaskiya suka yi ba. A da kafirci suka shigo a Madina, suka zo wurin sahabbai, wato shi Ka'ab bin Ashraf din da kafircin ne shigo Madina ba, da kafircin ya dawo a Madina, ba wai amanna na gaskiya ba ne, a'a, amanna bi afahim ne. Wa qad dakhalu bil kufri wa hum qad kharaju bihi, sun shigo da kafircin su kuma sun fita da kafircin su. Ko suka zo wurin manzo Allah suka zauna a wurin sahabbai, kafirai ne, kuma ko da suka tashi wai sahabbai suna ganin lalle mutan kirki ne, a'a, wato su duk dai munafukai ne, ba su da gaskiya, kafiran ne. Wallahu alam bima kanu yaktumun, amma dai su tai Allah dai yana sane, alamu yana sane bima kanu ya suka zama yaktumuna, suna boyewa.
وترى كثيرا منهم يسارعون بالإثم والعدوان وأكلهم السحت لبئس ما كانوا يعملون.
وترى كثيرا منهم يسارعون في الإثم والعدوان وأكلهم السحت لبئس ما كانوا يعملون. ترى كثيرا يا رسول الله, ka sa ido da kyau, ko kai mumini sahabin annabi sallallahu alaihi wasallam, ko kai ko da ke jin wannan magana ma a yanzu, ka sa ido da kyau. Tara kathiran minhum, zaka ga yawancin su duka su Yahuda da Nasara, yusari'una fil ithmi wal udwan, sun fi kowa gaggawa wurin harkar sabo. In dai harkar sabo ne, wurin kiɗa ne, wurin zina ne, wurin shaye-shayen giya ne, wurin kitsa hitina ne, a haɗa wannan ƙasa da wannan ƙasa a haɗa ta hitina, wurin abubuwa ne, zina ne, su ne masu shirye-shirye a zo a shirya gidajen hutawa inda za a yi lalata da kayan jin daɗi da menene, a haɗe da irin suturori ko sutura da suke ƙoƙari sai sun ƙaƙƙaba mana mu yanzu a ƙasashenmu nan, a suke so sai sun kama musulmin kirki irin wannan ado wanda ai ba namu ba ne, amma suna kawo mana shi ne saboda sharrinsu. Shi musulmi abin da wato shi irin wannan ma ƙananan tufafin da mutane suke sawa, asalinsa bai da kyau. Duk suturan da za ka sa da ba za ta kawo ta rufe maka gwiwa ba, asalinsa ba kyau. Wato canza tasko ne ake waɗanda suke kafirai, domin wanda suke Yahudun nan ko Nasara ko kuma su mushrikan Laraba wannan wanda sun ce sun yarda yanzu su kulla amana tsakaninsu da musulmi, sai aka shirya aka yadda musu. To shikenan abin da za a fara yi musu, za su ba da jizya. Jizyan nan duk shekara za su bayar, wato jizya kamar a ce masa wani haraji ko rabano wanda za su dinga bayarwa. To duk shekara suna bayarwa. Kuma Allah ya ce hatta yu'dul jizyata an yadin wa hum sagirun, kuma su kawo da hannunsu ba da wani ya wakilta wani ba, domin in wani ya wakilta wani bai zai ci kunya ba, sai ya kawo gaban jama'a ya nuna ga suna bayar, ya kaskanta gaban shugaba. To shikenan da aka yi wannan, can ba an ce wa zallu an sawa sabil ba, sun bata ga tsakiyar hanya, ba sa tsakiyar hanya. To sai aka hana su hawan tsakiyar hanya, saboda haka sai dai su hau shoulder na gefen titi. Ba yadda ba bai hude ko ba nasari a Madina ya hau tsakiyar hanya, sai dai gefen hanya. Wannan shine warning din da aka fara yi musu tukuna bayan ba da jizya. Na biyu sai aka ce to daga yau ba a yadda ba, don suna son su yi rawani, aka ce a an hana, duk wani bai hude kare ko masa rawani an hana. Kuma musulmi suna da gemu, aka ce ba yadda ba, aka ce su yanke gemu, ba yadda ba, su koma ba su da gemu, haka kawai za su yi kama da musulmi. Ba Allah riga ya faɗa ba cewa ba'dhum awliya wa ba'd wa man yatawallahum minkum fa innahu minhum, duk wanda ya kulla da su yana cikin su. To ai dalilin wannan ne aka faɗi irin wannan magana. To shikenan daga nan sun cire gemu, sai a ce to su bar gashi wannan na saman lebi, mai gashin baki, su bar shi wannan, sai su bar shi.
To shikenan, daga nan sai aka ce to kuma abin da za a yi, ba komai da kowa ya sa doguwar taguwa ba, sai dai gajeruwa, saboda za su yi musulmi ne, aza ko musulmai ne. Saboda haka sai a mai da su kamar tsirara da dan wando da yar taguwa wanda bata wuce kunkuru ba, sai su dinga yawo da waɗannan abubuwa ne. To da ganin su sai a gane su. To ka san shaidan da sharri, su ko huɗu da sharri, su suka mai da abin kawa. Yau da gobe shaidan na kawatawa. To sai musulmi suka gane su ma suna yanke gemu, suna barin gashin bakin nan haka nan. Sannan suka gane suna sa ƙananan tuwa'i, sai annabi ya ce to man tashabbaha bi qaumin fa huwa minhum. Duk wanda yayi irin sifar sunan, to idan muka gama da shi hukuncin sa ɗaya, zai bar tsakiyar titi, dole zai bar tsakiyar titi ya koma shalda, ba mu koma yadda. To daga nan dai abubuwa suna tafiya har suka zama muka samu kamar yadda muka samu ɗin nan. To Allah ya muna gafara. Tara kathiran minhum yusari'una fil ithmi wal udwan, kana ganin duk mafi yawan sunnan. Kaga Allah da hikima bai ce duka ba, saboda akwai su Abdullahi bin Salami, saboda ya girmama su wanda suka shiga musuluncin nan. Allah bai ce zaka ga Yahudu ba, a sai ce tara kathiran minhum, tunda kaga su Yahudawan wanda su bi annabi ba, ai sun yi wanda suka bi annabi yawa. Ke yasa Allah ce kathiran minhum yusari'una fil ithmi, suna tsira wurin sabo, inda harkar sabo ne sai inda ƙarfin su ya kare, wal udwan da harkar ta'addanci. Da haka duk a duniya zai inda kaga ta'addanci, ko da suke sharri je su yi ta'addanci, amma su hada su kitsa su ce wai musulmi suka yi. Wallahi musulunci babu ta'addanci a ciki. In kaga ta'addanci ko ga wani musulmi yana ta'addancin nan, to man yatawallahum minkum fa innahu minhum. Shi ya shirya da su ne, ya koyi ɗabi'ansu sai ya zama su, amma ba ɗabi'an musulunci ba kawai. Musulunci babu ta'adda, babu taɓa wani abu, babu taɓa dukiyar mutum, babu taɓa jininsa, balle ma zunubin da ya fi kowanne zunubi girma a cikin hukuku babu kamar taɓa jinin ɗan adam. Da haka shi Allah aisa Allah ya ce wa man ahyaha fa ka'annama ahyan nasa jami'an. Kuma wanda ya kashe mutum guda fa ka'annama qatala nasa jami'an, kamar mutum ya kashe mutane duka. Shi yasa ma a ranar kiyama farkon hukuncin da za a fara yi cikin dumu za a yi jinnai, wani ya kashe wani, wani ya haka, sai an yi kisasi tukuna, la muhalata, ba makawa sai an yi wannan. Yusari'una fil ithmi wal udwan, suna tsere wurin sabo da kuma ta'addanci. Daga duk inda haka ana ta'addanci yanzu a duniya, duk mafi yawa inda ka ko mafi yawa ba su kawo ta'addancin sai gidajen garuruwan musulmi. Wannan dai muna fatar Allah ya kiyaye mu sharrin su insha Allah. Komai ta daɗe dai musulunci sai ya rinjaye akan kafurci, kamar yadda Allah ya faɗa, wa inna jundana lahumul ghalibun. Komai ta daɗe sai mun samu rinjaye, amma mu yi zaman mu muna musulmin mun nan, muna mu'minan mun nan. Amma ba idan ba mu zama mu'minan kirkin ba fa akwai matsala. Saboda haka bai ta istighfari. Yusari'una fil ithmi wal udwani wa aklihim as-suhut, kuma suna cin suhutu, rashawa. Ka gani ai mu a ƙasar mun nan ba san cin rashawa ba, in ba da bature ya zo ba ya kawo mana irin wannan kotu irin tasa, to shikenan sai aka san a ci rashawa. Amma asalin shari'a wurin mun nan makarantun ne kawai a gari inda malamai suke suna karantarwa, to nan fadar malaman nan ne ake kawo shari'a. Kamar da ka san yanzu in kana da wani matsala na abin da ya shafi ko alwala ko azuminka, ka samu matsala a kai, to za ka zo ka tambi malam ya hukuncin kaza, to shikenan malam sai ma hukunci. To haka muka gada a asalin ƙasar mun nan. Idan wani ya riƙe maka gona ya ɗauke ko ya maka sata, za ka kawo shi ne gaban malami wanda aka shugabantar a ƙasa ko a gari wannan lokaci, ga abin da ya mini. Nan za a yi ma shari'a a tashi ana karatu, ina shaida, je ka kawo. Wallahi dai shaidun nan, to je gobe in ka zo shaida ka zo nan gaban jama'a a tabbatar ma to hukuncin ka kaza da kaza da kaza da kaza. Shi ko sai ya miƙa wa sarki a je a kai shi. In ya ce a gutsire mai hannu, a gutsire. In ya gutsire kafa ne, a gutsire mai kafa. Shi kenan, wannan shine abin da aka sani. To amma daga baya da Yahudu suka zo, Nasara suka shigo mun nan, to shine idan an yi sai a lauya wannan, a lauya wannan, a rubuta wannan takarda a fada kwandon shara, haka dai har abin ya zama haka. Sai ana dinga ba da kuɗi a lauya gaskiya, a lauya ta rasa motsawa balle ta tashi. Sariguna fil ismi wal udwan wa aklihim sud da bisa ma kanu ya'malun. Allah ya ce ko ka san wallahi ma kanu ya'malun, abin da suka zama suna aikatawa ɗin nan, nau'in na biyu da ka jeranta kamar guda uku ɗin nan, da bisa aiko yayi muni tir. Ka gani sai Allah ya ce ma kanu ya'malun.
Amma nan gaba zaka ya ce ma kanu yasna'un, saboda su aikatawa suke yi waɗannan, domin su sauran waɗane sauran jama'a gaba ɗaya. Ka gani, tara kathiran minhum yusari'una fil ismi. To duk da nan kaga zaka ce yusari'u kuma. To amma duk mabiyan Qur'ani in kaga sara ɗin nan kana iske wato magana alheri ake yi, sabiqu ila magfiratin min rabbikum wa sari'u kaza, sabiqu sabiqu wa sari'u, za ga batun alheri ake yi. To amma nan gatse ne aka yi musu, surar dai ta ne musu gatse ne. To yasa gani ana kawo yusari'u na ɗin nan ake kawo a wurin kuma aikin da ba na ƙwarai ba, saboda a yi musu gatse. Na'am.
لولا ينهاهم الربانيون والأحبار عن قولهم الإثم وأكلهم السحت لبئس ما كانوا يصنعون.
لولا ينهاهم الربانيون والأحبار عن قولهم الإثم وأكلهم السحت لبئس ما كانوا يصنعون. Allah ce yana mamaki. To lokacin da su kathiran minhum ɗin nan yusari'una fil ithmi wal udwani wa aklihim as-sut, to wai mi ya hana, laula mi ya hana yanhahum rabbaniyuna, masu mulkin su malaman sunnan, wato abin yana da bambanci. Rabbaniyuna masu malamai masu iko, malaman su masu iko. To me yasa, me ya hana su hana wal ahbaru da malaman su wanda suke su ba masu mulkin ba ne? Ka san wani malami ne mai mulki, to tunda malami ne mai mulki, sarki mai mulki, malami da ma shine abin da musulunci ya sani. Amirul Muminin wanda za a kafa malami ne, haka aka yi tun zamanin sai na Abubakar, sai da aka tace yanzu ka Abubakar ci wannan muna gani ya fi kowa tsoron Allah, ya fi kowa kaza, to shikenan sai ya zama wato khalifa na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Haka aka yi. Amma shi Abubakar kamin ya bar duniya sai wasiya da a baiwa Umaru, ya nuna musu Umaru. To shi sai na Umaru ɗin nan bayan ya hau jama'a suka yarda, bayan shi ko zai wafati sai suka ce kai ma kai muna hannunka mai sanda irin wada sai na Abubakar ya yi mana. Zai ce a'a, ni ba irin Abubakar ba ne, wallahi ba zan iya wannan ba, amma dai ga mutum shida, duk wanda kuka zaba a cikinsu ya cincinta. Akwai Usmanu ciki, akwai Ali, akwai duka lissa ba su mutum shida. To shine dai abin ya fada ga sai na Usman radiyallahu ta'ala anhu, kamar yadda aka gani din ne haka abin suke tafiya. To laula yanhahum rabbaniyuna, mi ya hana shugabannin sunan malamai su hana da suka ga kazira minu yusari'una fil ismi wal udwan, kuma suna aklimu sut, suna cin sutu? Me yasa wanda suka san abin baya da kyau, me yasa ba su yi magana ba? Innal ladina kafaru min bani Isra'ila ala lisani Dawud wa Isa zalika ma asaw kanu yatadu kanu la yatanahawna an munkarin fa'alu. Wannan mugun abu ne, mutum ya ga ana asha ya ki hanawa, to wannan sharadin fa, wannan bala'in fa yawa gare shi. Kuma a nan mutane sai mu iya ganewa, kowa fa malami ne akan abin da ya sani. Kowa yanzu idan ka ga yara suna wasa lokacin sallah, ai ko ka san abin nan bai ba, to wannan dole ka kana su, dole ka in ka gani ba ka yi magana ba ka shiga cikin sabo. Kaga wani ana sallah yana wasa bai je ya shirya masalla ba, ka san hakan bai da kyau, ka yi masa magana mana. In kana da ƙarfi ma ka kai mai duka, idan sai ka kai mai duka zai bari. Haka kaga mutum yana so ya sata, ɓarawo, shikenan ka gani ko, to kar ka ƙyale shi, ka hana shi da ƙarfin ka tukuna. Kai, ya kayan ka ne, ya kaza kaza, ai kaza, wallahi zan kai ma duka, wallahi zai ma kaza, zai ma kaza. Idan abin ya kiya sai kai mai fada in baka iya yin wannan. To in kuma abin ya kiya baka iya wa, kila wani ofisan ka ne kaga yana ƙara zero zero, in kai magana kai ma za ka zama masa zero. To shikenan in kaga haka to sai ka ƙi abin a zuciyarka, sai ka kyamaci abin don kai mai da ka zero. Amma da za ka yadda mai da ka zero, to shikenan wallahu aula bihima, kawai da karanta a suratul Baqara, wallahu aula bihima. To Allah shine zai maka gata tabaraka wa ta'ala. Laula in hamun rabbani wal ahbaru an qawlihim al ithma wa aklihim sut, da kuma su ahbar wato ana nufi daga cikin sunnan wanda suke malamai ne kawai masu hukunce hukunce ba masu mulki ba. Duda waɗansu sun ce rabbaniyuna wato malamai daga cikin Yahudu, suka ce ahbaru malamai daga cikin Nasara.
Amma dukan su dai abu ɗaya ne, su dai wannan rabbaniyuna ga su da ilimi kuma suna da iko, ahbaru kuma ba su da iko amma suna da ilimi kawai. Labisa ma kanu yasna'un, Allah ya ce tir da wannan abin da suka sana'antawa. Domin shi malami wani lokaci abin da yake hana shi magana, wato abin da yake fitowa ta wurin waɗannan da suke da wannan laifin, mafi yawa shi yake hanawa. Domin to yanzu in na yi musu magana da yanzu su ne ka kula min da gona na, suke mini kaza, suke saboda wannan sana'a ne, to sai ya hana. Dama mafi yawa su malamai idan kaga sun lalace sai dai saboda kwaɗayi ne kawai. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce al ulama umana rusul, su ne jakadodin manzanni, malam yukhalidu duniya wa yudakhilu sultan. In dai ba su zamo sun yi dumu-dumu da harkar duniya ba, dumu-dumu da harkar duniya ko ba ana malami ya sana'a ba, a'a, sana'a ke yi. Sana'a wajibi ne ka yi sana'anka, amma kar ta hana ka harkar ilimin ka. Don ga kai sana'a ba za ka zama kallon alal nasi ne, ka zama ɗauka waya. To ka zama ɗauka waya, ai ka zama ka ɗauki wuyan wasu da ɗauki wuyan ka kai. To sai yasa Allah ya ce labi sama kanu yasna'u, tun da abin da suke sana'antawa kenan rashin maganar sun mai da shi sana'a, kana ka a ture su da limancin su, ko kar a ture su da inda suke wa'azin nan, ko ka a ture su ga yan jama'a su a raba su da su. To wannan sana'a ne na abin da za su jawo ya zo hannun sunnan, to shi ya hana su yi waɗancan magana, to tir da sana'ansu. Kaga wannan an ce sana'a, wancan an ce aikata. Domin shi jahili ma'aikaci ne kawai, shi ko malami shine mai gida, shine mai shago. Shi ko jahili dan dako ne kawai, dako ne yake yi kawai. Ko kuma malami shine mai gona, jahili shine dan gano ma kawai. Shi yasa aka kawo nan ya amaluna, wannan kuma yasna'una, aka bambanta su. Na'am.
وقالت اليهود يد الله مغلولة غلت أيديهم ولعنوا بما قالوا بل يداه مبسوطتان ينفق كيف يشاء وليزيدن كثيرا منهم ما أنزل إليك من ربك طغيانا وكفرا وألقينا بينهم العداوة والبغضاء إلى يوم القيامة كلما أوقدوا نارا للحرب أطفأها الله ويسعون في الأرض فسادا والله لا يحب المفسدين.
وقالت اليهود يد الله مغلولة بل يداه مبسوطتان ينفق كيف يشاء. وقالت اليهود يد الله مغلولة غلت أيديهم ولعنوا بما قالوا بل يداه مبسوطتان ينفق كيف يشاء وليزيدن كثيرا منهم ما أنزل إليك من ربك طغيانا وكفرا وألقينا بينهم العداوة والبغضاء إلى يوم القيامة كلما أوقدوا نارا للحرب أطفأها الله ويسعون في الأرض فسادا والله لا يحب المفسدين. وقالت اليهود, Yahudawa ba tsaya a nan ba, sai suka ɗauko muguwar magana kuma lokacin da aka sauƙi man zallazi yuridu Allah qardan hasanan, waye zai baiwa Allah ramce kyakkyawa idan ya tashi Allah zai biya, ya biya da yawa. Suka ce wai wai kun ji Allah Muhammadu yanzu ya talauce fa, neman yake a bashi aro. A'a, in banda ba a billahi, in ba matsayasi ba wake nema a ara masa. Shi Allah Muhammadu ma za ka yi koma neman tallafi yake yana agaji wurin wanda suke ƙarƙashin su. To su sun manta wannan magana ta ba su ruwa ai. Su da suka haɗa kai da mushrikan Larabawa da suke da alloli sai an kawo musu abinci. Wata ramu yanzu nuna ilaikum la yabsuruna. Shi Ka'abul Ashraf ba shekaran jeje zai ma gunki bauta yayi ma sujuda ba. Eh, to wannan kuma sun manta da cewa fa shi Allah ba shi za a baiwa ba. Allah ya ce amma da ya Rasulullah bari in baka amsa, ƙyale su. Qalatil yahudu yadullahi maghlula, sun ce wai hannun Allah wai a riƙe ki, a riƙe ki, bai da wani abu yanzu. Wato kamar a ce ka san dai kamar da a ce hannun a bushe ya riƙe, bai da abin bayarwa. Gullat aidihim, Allah ya ce su dai hannayensu dai suke a riƙe a kyankyame, su ne matsiyata, su ne ba su da. Wallahu al-ghani wa antumul fuqara.
Allah shine mawadaci, kukan duk matsiyata kuke, kowa ka gani Allah ya bashi. Qalat al yahudu yadullahi maglula ghullat aydihim wa lu'inu bima qalu. Kuma yanzu an ƙara musu wata la'ana saboda abin da suka faɗa, wa ba'u bi gadabin ala gadabin. Wancan wushi da suka samu, suka samu la'anar Allah, to yanzu wannan magana ma yanzu a zamanin ka ya Rasulullah sun koma samun wata la'ana. Ai kwanakin baya an mai da su ba da jimawa, an mai da su kiranta wa khanazira. Sannan zamanin Annabi Isa, ai ba shi ne farkon lokacin da Allah ya fushi da su ba, a'a, ai zamanin Annabi Isa ma Allah ya fushi da su, ya mai da su birai. Wato wannan lokaci ma an mai da su birai. Da lokacin da suka tsangwame Annabi Isa din ne ya kai kuka wa Allah, Allah ka gani abin da mutane suke ce mini, suna faɗin muguwar magana game da ni. Allah ce bari ka gani. To shine sai aka shafe su, aka mai da su birai, shafewa ta biyu kenan bayan wancan da suka yi. Sannan yanzu kuma zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kuma an yi musu hakan nan. Lokaci don ƙasar mu ta tarwatse, kwanciyar hankali ya kawo, Allah ya mana maganin su ko zuwa ne.
آمين.
Allah ga jihar mu nan ba mu da ƙarfi, ba mu da wani dabara sai gare ka. Allah ka gyara mana jihar mu. Masu son su kitsa mana su kama mana tashi hankali a jiha, Allah kai mana maganin su. Mu dai Allah ka ba mu natsuwa da kwanciyar hankali da arziki madawwami. Allah ya sa mu yi ƙarshen ƙwarai. Masu mulkin ƙasar mu Allah ya aza mana su ga alkhairi, ya ture mana su ga abin da ba alheri ba. Duk wani wanda yake da wata kafa ta wani shugabanci a ƙasar nan, ya Allah kar ka bar mana shi da dabarar kansa. Allah ka wafaka shi ga alkhairi, ka ture shi ga sharri, kuma Allah ya mana haka. Allah ya sa mu yi ƙarshen ƙwarai gaba ɗaya. Allah ya ji kan magabatan mu, duk musulmi mai rai da wanda ya mutu duka Allah ya musu gafara. Allah ya mana gafara gaba ɗaya, Allah ya mana gafara, Allah ya mana gafara, albarka Annabi. Allah ya biya bukatun mu, ya biya bukatun masu neman mu addu'a. Marasa lafiya mu masu jinya gida da asibiti duka Allah ya ba su lafiya, albarka Annabi Muhammad. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin. Amin.